Assalamu alaikum mata da yawa, wallahi ko halinku yana bani mamaki, yana bani tausayi. Mace ce fa ta san in ta kalli wayan mijinta hankalinta sai ya dole sai ta ga abin da zai tada mata da hankali, amma yana ajewa kirif, idonta ya kai, hankalinta ya kai. Dan Allah dan Annabi mata, me ke damun mu? Me ke sa kuna siyan ma kanku tashin hankali da hawan jini da kanku? Ku sani cewa fa idan ku kalli wayan mazan ku nan, wayan mazan ku ba wayan 'ya'yan ku ba ne ba. Ku ne da Allah ya sa ya bashi iko ya kula da ku, ya tsare ku, shi ku ya kamata a dinga kallon wayanku. Amma wani namijin bai damu ya kalli wayanki ba, ya duba ya ga da su waye kike waya, su waye kawayenki, me yake faruwa a wayanki, da waye kike chatting, waye shine ya zama dole ya kalli wayanki, amma bai miki wannan sa idan ba. Amma ke shi da yake namiji wanda aka bashi dama ya auri mata huɗu, wanda aka bashi dama ya yi magana da wayansu matan, amma ke ni shine wai zaki je kina duba mishi waya. In ba neman ta da makai hankali, wata in ta duba wayan nan wallahi ba ta iya bacci. Wata in ta duba wayan zuciyarta ya dinga bugawa kenan. Wata ta sha kuka ta ba uku lada saboda ta ga damu. Wata ta sha masifa, ta mashi masifa har kashe aure. Wata ta dinga yaji saboda kallon miji waya, kuma ba zai hana gobe ta ƙara kallon mishi waya ba. Wani irin tashi hankali kuke ja ma kanku? Ku sani fa mazan nan fa kuna kwanciya rashin lafiya ko bugun zuciya, zuciyan kuka samu hawan jini ko kuka mutu, ba zai hana mazan nan su ci gaba da rayuwansu ba. Ke da lafiyanki ma namiji ba zai hana shi ya ci gaba da rayuwanki ba. Amma ku yana rasa me yake damun mata. A baku ci, a baku sha, a baku wurin kwanciya, a gyara ku, duk abin da kuke so a baku, amma idan ku yana kan wayan mazan ku. Akan me za ku dinga tada ma kanku hankali, kuna shiga sa ma kanku bani akan wayan namiji? To wallahi maza, ku daina damun kanku ma wurin canza password ɗinku. Ku ajiye can, ku ajiye musu wayan. Duk wacce ta duba, duk wacce za ta daina ta daina. Duk wacce ta duba waya ta ga abin da ya tada mata ta hankali, can matsalanta ne wallahi. Kuma ba matar da ta isa ta zo ta muku surutu ka zuba mata ido. Duk matar ta kalli wayanka ta ga abin ta gani, wallahi kar ka ji tsoro ka ce kana sa password. Ba uwarka bace ba, ba abin da kake yi. Akwai mata, ko da a ci ba ma dan maza, wayansu mata su maza suna chatting da wayansu matan ba, akwai privacy. Akwai wayansu chatting da ba zai so ke ki gani ba, amma kin je kin kama kina bincike. Ke ma akwai abubuwan da ke ɓoye wanda ba ki so ya gani ba. To yanda ba ki so fa ya duba miki wayan haka, shi ma kowa ya zauna yayi rayuwar shi ba tare da wannan ba. Indai ana ba juna farin ciki, ana girmama juna, akwai soyayya tsakanin juna, akwai tausaya tsakanin juna, ina naki ina duba sirrin shi? Waya fa sirri ne, sirri ne na mutum. Kun je kun kama kuna kallon shi. Wallahi maza, ku ƙara kulle wayan ku, ku daina kulle wanda ku daina sa password. Duk matan da ta je ta kalla can da matsalanta, duk abin da ta gani ya tada mata da hankali, ita ta sani, ita ta ja. Ko me yasa ita ta ja? In ta kasa bacci, ita ta ja ma kanta. Kai ka shana da baccin ka, kai ta mai shari, ka rabu da ita, dan ba daina za su yi ba. Kuma wallahi maza, ku daina daga ma kanku hankali, ku ƙyale su. Duk matan da za ta kalla, wallahi ta daɗe bata kalla wani fa, duk yanda zaka kai da canza password ɗinka, wallahi sai ta leƙa, sai ta gano password ɗinka ta duba. Akan me? Mazan nan fa ba 'ya'yanku ba ne ba, ba haramun ba ne aka ce su yi. Duk yanda kika kai ga ki killace namiji, duk yanda kika kai ki killace namiji, ki hana namiji yin abu, in dai ba shi ya hana kanshi ba, wallahi baki isa kowa ce ki hana shi ba, baki isa ba ne ki hana shi. So faɗan da ya fi ƙarfin ki sai ki maida shi wasa, tunda ke dai an ana girmama ki, ai falillahi alhamdu. Namiji fa in zaki shekara kina sa mishi ido, kina mishi bincike, kina mishi me, namijin da bai zai iya na maza sun wuce. Ina yawan gaya mata wannan abin, maza dabaran su, tactics su sun wuce yadda ke tunani, sun wuce yadda muke tunani. Yadda zaki kai ki hana namiji yin wani hulɗa, wallahi sai yayi, in bai ga daman aje kanshi ba, in ba mai tsoron Allah ba ne ba, wallahi sai yayi. Kawai addu'a, addu'a ne kawai zaki dinga yi. Yanda aka ce addu'an mata yana ansuwa kan mijinta, wallahi addu'a ne kawai zaki ki zagi dantse, shine kawai mafitanki a rayuwanki da namiji. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ba mu ikon kiyayewa. Amma abun mafi akwai mishkila gaskiya. Assalamu alaikum mata da yawa, wallahi ko halinku yana bani mamaki, yana bani tausayi. Mace ce fa ta san in ta kalli wayan mijinta hankalinta sai ya dole sai ta ga abin da zai tada mata da hankali, amma yana ajewa kirif, idonta ya kai, hankalinta ya kai. Dan Allah dan Annabi mata, me ke damun mu? Me ke sa kuna siyan ma kanku tashin hankali da hawan jini da kanku? Ku sani cewa fa idan ku kalli wayan mazan ku nan, wayan mazan ku ba wayan 'ya'yan ku ba ne ba. Ku ne da Allah ya sa ya bashi iko ya kula da ku, ya tsare ku, shi ku ya kamata a dinga kallon wayanku. Amma wani namijin bai damu ya kalli wayanki ba, ya duba ya ga da su waye kike waya, su waye kawayenki, Me yake faruwa a wayanki, da waye kike chatting, waye shine ya zama dole ya kalli wayanki. Amma bai miki wannan sa idon ba. Amma ke shi da yake namiji wanda aka bashi dama ya auri mata huɗu, wanda aka bashi dama ya yi magana da waɗansu matan, amma ke ni shine wai zaki je kina duba mishi waya. In ba neman tada makai hankali ba, wata in ta duba wayan nan wallahi ba ta iya bacci. Wata in ta duba wayan zuciyarta ya dinga bugawa kenan. Wata ta sha kuka ta ba uku lada saboda ta ga damuwa. Wata ta zo ta sha masifa, ta mashi masifa har kashe aure. Wata ta dinga yaji saboda kallon miji waya, kuma ba zai hana gobe ta ƙara kallon mishi waya ba. Wannan wani irin tashi hankali kuke ja ma kanku? Ku sani fa mazan nan fa kuna kwanciya rashin lafiya ko bugun zuciya, zuciyan kuka samu hawan jini ko kuka mutu, ba zai hana mazan nan su ci gaba da rayuwansu ba. Ke da lafiyanki ma namiji ba zai hana shi ya ci gaba da rayuwanki ba. Amma ku ina rasa me yake damun mata. A baku ci, a baku sha, a baku wurin kwanciya, a gyara ku, duk abin da kuke so a baku, amma idon ku yana kan wayan mazan ku. Akan me za ku dinga tada ma kanku hankali, kuna shiga sa ma kanku bani akan wayan namiji? To wallahi maza ku daina damun kanku ma wurin canza password ɗinku. Ku ajiye can, ku ajiye musu wayan. Duk wacce ta duba, duk wacce za ta daina ta daina. Duk wacce ta duba waya ta ga abin da ya tada mata ta hankali, can matsalanta ne wallahi. Kuma ba matar da ta isa ta zo ta muku surutu ka zuba mata ido. Duk matar ta kalli wayanka ta ga abin ta gani, wallahi kar ka ji tsoro ka ce kana sa password. Ba uwarka bace ba, ba abin da kake yi. Akwai mata ko da a ci ba ma dan maza, wayansu mata su maza suna chatting da wayansu matan ba. Akwai privacy, akwai wayansu chatting da ba zai so ke ki gani ba, amma kin je kin kama kina bincike. Ke ma akwai abubuwan da ke ɓoye wanda ba ki so ya gani ba. To yanda ba ki so fa ya duba miki wayan haka, shi ma kowa ya zauna yayi rayuwan shi ba tare da wannan ba. Indai ana ba juna farin ciki, ana girmama juna, akwai soyayya tsakanin juna, akwai tausaya tsakanin juna. Ina naki ina duba sirrin shi? Waya fa sirri ne, sirri ne na mutum. Kun je kun kama kuna kallon shi. Wallahi maza ku ƙara kulle wayan ku, ku daina kulle wanda, ku daina sa password. Duk matan da ta je ta kalla can da matsalanta, duk abin da ta gani ya tada mata da hankali, ita ta sani, ita ta ja. Ko me yasa ita ta ja? In ta kasa bacci, ita ta ja ma kanta. Kai ka shana da baccin ka, kai ta mai shari, ka rabu da ita, dan ba daina za su yi ba. Kuma wallahi maza ku daina daga ma kanku hankali, ku ƙyale su. Duk matan da za ta kalla, wallahi ta daɗe bata kalla wani fa, duk yanda zaka kai da canza password ɗinka, wallahi sai ta leƙa, sai ta gano password ɗinka ta duba. Akan me? Mazan nan fa ba 'ya'yanku ba ne ba, ba haramun ba ne aka ce su yi. Duk yanda kika kai ga ki killace namiji, duk yanda kika kai ki killace namiji, ki hana namiji yin abu, in dai ba shi ya hana kanshi ba, wallahi baki isa kowa ce ki hana shi ba, baki isa ba ne ki hana shi. So faɗan da ya fi ƙarfin ki sai ki maida shi wasa, tunda ke dai an ana girmama ki, ai falillahi alhamdu. Namiji fa in zaki shekara kina sa mishi ido, kina mishi bincike, kina mishi me, namijin da bai zai iya na maza sun wuce. Ina yawan gaya mata wannan abin, maza dabaran su, tactics su sun wuce yadda ke tunani, sun wuce yadda muke tunani. Yadda zaki kai ki hana namiji yin wani hulɗa, wallahi sai yayi, in bai ga daman aje kanshi ba, in ba mai tsoron Allah ba ne ba, wallahi sai yayi. Kawai addu'a, addu'a ne kawai zaki dinga yi. Yanda aka ce addu'an mata yana ansuwa kan mijinta, wallahi addu'a ne kawai zaki ki zagi dantse, shine kawai mafitanki a rayuwanki da namiji. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ba mu ikon kiyayewa. Amma abun mafi akwai mishkila gaskiya.